Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu inda za mu saurari Zuciya Mugun Nama kashi na 10.
Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.
Na kara wayar a kunne na na yi sallama. Wannan karan sai da ya amsa min sallamar, sannan ya ɗora da cewa, Asma'u, hakika ke mace ce har mace, wadda duk wanda ya yi tozali da ke zai so a ce kin zamo uwar 'ya'yan shi. Natsuwarki ta matuƙar burge ni. Dama na daɗe ina neman matar aure mai irin halayyarki, amma ban samu ba. Don Allah Asma'u ki so ni. Har yanzu na gaza gano waye ke magana. Lokaci ɗaya abin da ya faɗo min a rai shine wataƙila Dr. Hamdana ne ya sa a yi min haka don ya gane irin san da nake yi mishi. Zato zunubi, amma sai na ce, na ji kuma na gode, amma don Allah waye kai? Ina ka san ni, ni ɗin na san ka? Cikin kwantacciyar murya ya ce, yanzu Asma'u kina nufin baki gane ni ba? Na ce eh, saboda babu lambar a wayata. Ina jiyo sautin murmushin shi ta wayar, sannan ya ce, to Efo ne, abokaina suke kira na da Rio.
Wani dogon tsaki na ja, sannan na kashe wayar gaba ɗaya don ma kada ya dame ni. Haba, biri ya yi kama da mutum. Tun farko sai da na yi tunanin na taɓa jin wannan muryar, sai dai ko da wasa ban taɓa kawowa a raina shine ba. Da na san shine tun farko ma da ba zan amsa wayar shi ba. Na dubi Aminatu wadda ke kallo na tun ɗazun. Na ce mata, wai kin san waye? Ta girgiza min kai. Na sake jan wani dogon tsaki na ce, wannan Efo ɗin ne na gidan Abba Fatahu, wato ɗazun shine ya turo Bitu domin ta karɓar mishi lamba ta kenan.
Da sauri na ga Aminatu ta tashi zaune tare da zaro idanuwa, ga dukkan alamu maganar tawa ta kaɗa ta sosai. Ta ce, Efo fa kika ce? Ba tare da ta jira amsa ta ba, ta ci gaba da cewa, to me yasa zai karɓi lambar ki har ya kira ki? Na taɓe baki cikin nuna takaici na ce, oho masa, ko ya ɗauka ni ma irin matan nan ne wanda ba su da aikin komai sai soyayya?
A nan na ga ta yi shiru, ga alama jikinta ya yi sanyi, sai na ga ta koma ta kwanta, ni kuma na ci gaba da karatuna har 12 na kai, sannan na yi addu'a na kwanta. Washe gari da misalin ƙarfe 11:30 na safe, saƙo ya shigo wayata. Na duba na ga baƙuwar lamba ce, don ni har na manta ma mun yi waya da Efo jiya. Na buɗe saƙon na fara karantawa. Haba my sweet love, bai kamata ki yi min haka ba. Wallahi kin ji na rantse miki da girman Allah, tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin ya macen da nake yi wa so na gaskiya irin ki ba. Ki aminta da ni Asma'u, bani da niyyar cutar da rayuwarki. Efo. Takaici ya lulluɓe min zuciya. Lalle Efo yana neman shigar min rayuwa, ko me haɗi na da shi? Na mayar da wayar na ajiye, na ci gaba da kwalliyata domin a lokacin ban daɗe da fitowa daga wanka ba. Na gama saka kayan kenan, kiran shi ya shigo wayata. Ina dubawa da naga shi ne, sai na ja dogon tsaki na ƙyale ta ta yi ta ringin har ta tsinke, ban ɗaga ba. Mintuna kaɗan ya sake kira, nan ma na ki kulawa. A taƙaice dai sai da ya min miss call 4 ba tare da na kula shi ba. Sai ya turo min saƙo, ko ta kan shi ban bi ba balle na san me ya rubuto. Na kashe wayar ina saka 'yan kunnaye. Can na jiyo hargowar Iyatu a falon gidanmu. Kafin na fito har ta shigo ɗakin namu. Ta ce, ashe kuna nan? Nake ta doka sallama amma don iskanci kika yi kunnen uwar shegu da ni. Na ce, wayyo Iyatu, ban jiyo ki ba. Ta ce, ina mamanki? Na leƙa ɗakin ta ban ganta ba. Na ce, ina jin tana ɗakin Abba. Ta ce, kira min ita. Na miƙe na nufi ɗakin Abba, na tarar da su suna labari. Na sanarwa Umma zuwan Iyatu. Ta taso muka fito daga ɗakin tare. Maimakon su tafi ɗakin Umma sai suka zauna a ɗakinmu. Iyatu ta ce, Jummai, Malam ya ce lallai idan ba a yi da gaske ba, Ɗahiru sai ya ƙara aure. Ya ce yanzu haka ma yana neman wata yarinya, har manya sun shiga cikin maganar. Wata irin ashariya Umma ta saki, sannan ta ce, ina ba zai yiwu ba. Ta dube ni, Ina wayarki? Na ɗauko wayar na miƙa mata. Ta kunna ta, ta sanya wasu lambobi a ciki. Ba a fi minti ɗaya ba, na ji ta fara magana cikin ɓacin rai. Haba malam, kai ma ka san wannan ƙaramin aiki ne. Mai zai sa kuma ka ɓata lokaci gurin wargaza abin? Kawai ka yi duk abin da ya dace, amma ba na buƙatar ganin wata mace a gidan nan a matsayin kishiyata, kuma kai ma ka san hakan. To zan bata. A'a, kar ka damu, na gode. Ta kashe wayar ta miƙa min. Na karɓa ina mamakin nisan da Umma ta yi. Dama ni na san ba banza ba yadda na ga tana juya Abba, na san da wata a ƙasa. A lokacin ne na san Umma tana bin bokaye da malamai. Tana miƙa min wayar, kiran Efo ya shigo. Na ƙi ɗagawa. Umma ta ce, wannan wani irin wulaƙanci ne? Ana kiran ki, amma kin ƙi ɗagawa? Me amfanin wayar ne? Na yi maƙuyi, ni ban ɗaga wayar ba kuma ban kashe ba. Daidai lokacin ne Aminatu wadda ke sharar barci ta farka. Umma ta ce, ba da ke nake magana ba? Na ɗauki wayar na kara a kunne na, na ce, salamu alaikum. Sai na ga Umma ta ja hannun Iyatu sun fice daga ɗakin, sai ka ce wasu ƙawaye. Muryar shi a matuƙar raunane yake magana. Asma'u, don girman Allah wanda ya busa miki numfashi, ki tsaya ki saurare ni, don Allah kada ki kashe. Jin ya roƙe ni kuma ya haɗa ni da girman Allah, sai na ƙi kashewa na ce, ina jin ka. Ya ce, Asma'u, na san na yi miki laifi, amma don Allah ki yi haƙuri, ki yafe min. Na ce, na ji. Ya ce, to ai ban ji kin ce kin yafe min ba. Na ce, na yafe ma, a tarbi gaba. Ina jin ajiyar zuciyar shi ya ce, yauwa har na ji sanyi. Bai tsaya na ce wani abu ba, ya ci gaba da cewa, bayan haka don Allah ki karɓi soyayyata, wallahi Asma'u ina son ki har cikin raina. Na ce, abinda ba zai taɓa yiwuwa ba kenan, domin ni ma ina da wanda nake so. Ya marerece murya ya ce, duk da haka Asma'u ki yi min wannan alfarmar, mace fa allura ce cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Ban ce da shi komai ba, na datse kiran. Ashe duk abin da ke faruwa a idanuwan Aminatu. Ina kashe wayar na dube ta, sai na ga ta yi saurin kawar da kanta, fuskarta babu walwala. Allah sarki, wannan shine son maso wani. ‘Yan magana sun ce ƙoshin wahala. Shi yana so na bana son shi. Aminatu kuma tana son shi bai ma san tana yi ba. A ranar na sauya layi don nema wa kaina zaman lafiya. ‘Yan gidanmu kawai na ba lambar, sai kuma Dr. Hamdana. Na yi wa Aminatu kashedi kada ta sake ta ba kowa lambata. Kwana biyu kullum Aminatu na gida. Ta yi wani irin sanyi tamkar wacce ba ta da lafiya. Su kansu su Umma sun yi mamakin sauyawarta har suke tambayarta ko ba ta da lafiya ne. Da daddare na shigo ɗakin ɗaure da tawul. Ruwa na watsa a jikina saboda zafin da ake yi, ko fanka ma zafi take bayarwa. Gashi esinmu suna wurin gyara. Na tarar da Aminatu idanta na fitar da hawaye, ga waya a kunnenta. Hankalina ya tashi matuƙa, na ƙaraso da sauri inda take ina tambayar ta lafiya? Da sauri na ga ta sa hannu ta share ƙwallon nata, ta ce, babu komai Anta Asma'u. Na tsira mata ido cikin rashin aminta da abin da ta faɗa, na ce, haba Aminatu, babu komai za ki dinga zubar hawaye? Akwai dai dalili. Sai na ga idonta ya sake cikowa da ƙwalla, ta ce, Anta Asma'u, gaskiya bani da lafiya. Na ce, me yake damun ki? Sai dai shiru bata tanka min ba. Hankalina ya ƙara tashi, na kai hannu ina shafa wuyanta. Sanyi ƙalau babu alamar zazzaɓi, na ce, ki faɗa min Aminatu. Ta ja wani goron numfashi ta ce, Anti, ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Haka nan sai na dinga jin faɗuwar gaba, jikina ya yi sanyi, na rasa me ke min daɗi. Na ce, wannan ai ba wani abin damuwa ba ne, dukkan ɗan adam yana riskar irin wannan yanayi. Haka nan ba tare da rashin lafiya ba, sai ya wayi gari cikin rashin sukuni, ya ji duk duniyar ta yi mashi kunci. To idan irin wannan ya faru, abin da ake so da bawa shine ya ƙara kusanci da Allah.
Ya yawaita istighfari da hailala yana salatin manzo. Ta jinjina kai cikin alamun gamsuwa ta ce, "Na gode, Anta Asma'u." Washe gari Bitu da Efo suka zo gidanmu, har falo ya shigo. Umma ta fito ta karɓe su suka gaisa hannu biyu. Karo na farko kenan da zan ce na taɓa ganin Umma ta karɓi bakunci cikin aminci. Aminatu sai rawar jiki take wurin girke musu kayan ciye-ciye, yayin da ni kam muke hira da Bitu. Amma da na ɗaga idona na dubi Efo, sai na ga ni yake kallo. Sai kuwa na tamke fuska tamkar ban san shi ba. Sam bai kwanta min ba. Ka san haka nan zaka ga mutum ka ji ya kwanta maka a rai ko akasin haka, ba wai lallai sai ka zauna da shi zaka fahimci hakan ba. Bare ni idan aka duba abin da ya soma faruwa a farkon haɗuwarmu da shi. Aminatu ma da ke rawar kafa wajen kyautata mishi, sai na ji duk ta ɓata min rai. To amma a wani ɓangaren ban ga laifinta ba, tunda kuwa ta faɗa min son shi take yi. Kuma na ba ta shawarar kada ta furta mishi ma damar ba shi ya kawo kanshi gare ta ba. Jiran gawan shanu littafi mai tafe, idan kuwa haka ne, na san za ta yi ta yin abubuwan da za ta cusa kanta gare shi. Sun daɗe a gidanmu sannan suka yi wa Umma sallama. Madadin na yi musu rakiya kamar yadda na saba, idan Bitu ta zo nakan raka ta har inda motar da take, amma saɓanin hakan sai na yi mata sallama a falo. Ido ta tsira min cikin tuhuma, sai dai ban bari ta samu damar furta komai ba. Na juya zuwa ɗakinmu. Aminatu ce dai ta bi bayansu domin yi musu rakiya. Tun daga wannan zuwa da suka yi, sai ya kasance Efo ya zama kamar ɗan gida. Kusan duk bayan kwana 3 ko 2 sai ya zo gidan. Umma kan bata nuna wani sauyi a fuskarta na yawan zuwan Efo gidan ba. Zama take yi da shi su sha hirarsu cikin barkwanci. Ga alama dai ya karɓu sosai gare ta. Duk lokacin da ya zo, idan ina falo sai na shige ɗakinmu na ƙi fitowa, saboda ba na son kallon ƙurillar da yake min. Bayan gaisuwa san bana bari wani abu ya shiga tsakanina da shi. Aminatu kuwa idan ka ji tana shewa tana dariya, to Efo yana gidan. Ta ci kwalliya ta kame falo, duk hirar da ita ake yi. Ranar wata Asabar muna zaune a harabar gidanmu, ni da Dr. Hamdana muna hira. Sai ga Efo ya shigo gidan. Kamar dai yadda ya faru tsakanina da kai ranar da ka tarar da ni da Haidar a gidanka. Yana ganin mu sai da ya zo gab da inda muke zaune, ya ja wani dogon tsaki mai fitar da sauti, sannan ya shige cikin gida. To da yake Dr. Hamdana mutum ne ba mai son hayaniya ba, ba ruwan shi, yana da matuƙar haƙuri, ba kowanne abu ne yake magana a kai ba. Shi dai bar shi mu yi hira akan abin da ya haɗa mu. Don haka ko a lokacin bai tuhume ni akan tsakin da Efo ya yi mana ba. Duk da kuwa yadda ya ga fuskata ta sauya. Dr. Hamdana yana fita da motarsa, na juya zan koma cikin gida. Kawai sai na yi tozali da Efo, sai cika yake yana batsewa. Na kawar da kaina daga duban shi, fuskata a matuƙar ɗaure. Ya ce, "Asma'u, dama saboda wannan mummunan kika ƙi karɓar soyayya ta?" Na yi shiru ban tanka mishi ba, domin raina ya ɓaci da kalmar da ya kira Dr. Hamdana da ita. Wallahi da za a jera su su biyun, ko makaho ya laluba ya san Dr. Hamdana ya yi wa Efo zarra ta ko'ina. Ya ce, "Asma'u, don Allah ki dube ni, me wannan mummunan ya fi ni kyau ko me?" Har yanzu ban tanka mishi ba, ban kuma juyo na dube shi ba. Yadda ka san ban san da wanzuwar shi a wajen ba. Ya ambaci sunana can kasan maƙoshi. Na ƙi tankawa, kawai sai na ji hannayen shi ya juyo da ni muna fuskantar juna. Karo na biyu da na wanka mishi mari gami da tsartar mishi da yawu a fuska. Na wuce. A duniya na tsani rashin kamun kai, sannan na tsani na ga mace ta tsaya namiji yana latsa mata jiki tamkar ya samu auduga. Tun daga wannan ranar ban sake ganin Efo a gidanmu ba. Sai na ji daɗi, ina tunanin cewa ya yi zuciya, dama haka nake so. Cikin 'yan kwanakin nan na rasa gane kan Aminatu, ko da yaushe cikin damuwa take. Idan muka zo kwanciya Duk wanda ya kira ta ba ta ɗagawa, sai dai in ga tana ta trying ɗin wata namba. Idan ta tsinke ba a ɗaga ba, sai ta ja tsaki ta kuma nema. Haka za ta yi ta yi har in gama abin da nake yi, na hau gadon na kwanta. Ko sau ɗaya ban taɓa yunƙurin tambayar ta abin da yake damunta ba, saboda na san ba ta da zurfin ciki, duk abin da yake damunta baya ɓuya. A ganina idan matsalar babba ce, hakika da ta faɗa min, ko kuma ta bayyana kamar yadda yake halayyarta. Idan ma na farka tsakar dare zan yi na filfili, haka zan ganta zaune tana ta ƙoƙarin kama lambar da take nema. Idan ta ga na motsa zan tashi kenan, sai ta koma ta lafe tamkar tana bacci. Amma ina fara sallah zan ga ta ci gaba da kara wayar a kunnenta. Idan aka kira ta sai ta katse kiran. A raina nakan ce sarauta ta tashi, ba za ta amsa kira ba, sai dai ita ta kira kenan. Soyayya salo-salo. Misalin ƙarfe 3:10 na dare na farka ina ƙoƙarin motsawa don na tashi na yi nafila. Na ji Aminatu na magana a waya. Jin yadda take magiya ya sa na ƙi motsawa. Na kasa kunne ina sauraron abin da take faɗa a wayar. Wataƙila zan iya fuskantar abin da yake sa ta damuwa. Ji ne tana cewa, "Haba Gentle, wulaƙancin da kake yi min yayi yawa. Ka sanya ni cikin matsananciyar damuwa. Don Allah ka dubi irin son da nake yi maka, ka yi min adalci, ka dinga ɗaukar wayata." Sai na ji ta yi shiru, alamun ana ba ta amsa kenan. Ba na jin muryar wanda take wayan da shi saboda ba handsfree ta sa ba, kuma dai da earphone take amfani. Zuwa can na ji ta ci gaba da magana tana cewa, "To, ai ita wadda kake yi min wulaƙancin domin ta bata san ma kana yi ba. Don haka a ganina ka daina kiwon makahon kare, tunda ka san babu abin da zai amfane ka da shi. Na ji ko me zaka ce min ba damuwa, saboda na san sanadin son ka ne ya ja min. Eh, to ba komai. Na fi hakan ma idan dai zaka amince da soyayyata, ko wuƙa zaka sa kana yankar naman jikina ba zan damu ba. Bare ka kira ni da dabba, jahila, banza ko karuwa." Gabana ya yanke ya faɗi. Lalle kowaye wannan yake waya da Aminatu ya ci zarafinta. Kalamai irin waɗannan suna da matuƙar nauyi da muni ga masu suma, bare ga ita Aminatu. So masifa, so bala'i, idan dai haka so yake, Allah ya wadarai da shi. Abinda na ji tana faɗa ya katse min tunanina. Gentle, ina son ka har ƙarshen rayuwata. Ka sani ba zan taɓa rayuwar farin ciki ba matsawar babu kai a rayuwata. Eh, na ji, na yarda tashar aka haife ni, babu damuwa. Sai na ji ta fashe da kuka mai fitar da sauti. Ban ji ta kuma magana ba sai dai kukan da take yi. Wannan ya tabbatar min da cewa wanda take wayar da shi ya katse wayarsa. Takaici ya lulluɓe min zuciya. Tabbas cewa yi da ita a tasha aka haife ta. Wannan kam ƙarshen wulakanci an yi wa 'yar uwata. Na ji da ma zan iya ganin wannan mutumin da ya ci zarafin 'yar uwata. Allah kaɗai ne zai iya raba mu da shi. Sallar da ban tashi ba kenan saboda ba na son na tashi ta gane cewa na ji duk abin da suka yi a wayar. Da safe kasancewar ana makaranta, da wuri Aminatu ta tashi. Ina lura da ita, duk ta canza, ta yi sanyi, ta rame. Idanuwanta sun yi luhu-luhu alamar ta ci kuka. Wanka kawai ta yi, bata tsaya kwalliya ba, ko breakfast ma bata tsaya ta yi ba. Haka ta fice daga gidan zuwa makaranta. Na ɗauko wayarta a inda take ajewa idan za ta tafi makaranta. Da da wayar take tafiya, daga baya ne ta daina zuwa da ita, amma ba zan iya cewa ga dalilin ba. Na dai danganta hakan ne da sauyin da ta samu. A nufina na kunna wayar na kira mutumin da na ji jiya ta kira da Gentle, wanda ya ci zarafinta. Har na kunna wayar sai na ga rashin dacewar hakan. Waya sirrin ɗan adam ce, babu wanda zai so a taɓa mishi waya, bare ma har a kai ga bincike, ko ma ba don haka ba, babu kyau bincike. Abinda ya fi cancanta shine na tuntuɓe ta waye Gentle. Sai kuma zuciyata ta ce, idan ta tambaye ni ya aka yi na san shi, me zan ce mata? Haka dai na yi ta sake-sake a zuciyata Har Aminatu ta dawo daga makaranta. Ina zaune saman gado, ta kwaɓe kayanta tana shirin shiga wanka. Wata takarda ta faɗo daga cikin rigarta, amma ga dukkan alamu bata kula da faɗowar takardar ba. Saboda haka kai tsaye ta shige wanka. Tsam na miƙe tsaye, na je na ɗauki takardar, na warware ta, na fara karantawa. Gentle, wallahi ko za ka kashe ni ba zan daina son ka ba. Zan iya jure duk wani wulakanci da za ka yi min. Mina. Ƙwalla na ji sun zubo min saboda tausayin ‘yar uwata da ya kama ni. Lallai tana cikin makahon so mai haɗarin gaske. Namiji take baiwa amana haka? Zan yi ƙoƙari domin ganin na shanyo kan lamarin. Jin tana ƙoƙarin fitowa daga ban ɗakin ya sa na yi saurin goge hawayen da ke gurbin idona, na sanya takardar ƙarƙashin fulo. Idanunta kawai na duba, na san cewa a ban ɗakin makuka ta sha. Na sunkuyar da kaina ƙasa. Kawai na nuna ban san halin da take ciki ba. Ina tsananin mamakin yaushe Aminatu ta koyi zurfin ciki haka. Sai da na bari ta zauna gaban dressing mirror tana shafa mai, na dube ta na ce, "Aminatu." Ta juyo da dubanta gare ni tare da amsawa, "Na'am, Anti Asma'u." Na ce, "Ina so na tambaye ki." Ta ce, "To, Allah ya sa na sani." Na ce, "Waye Gentle?" Matsanancin firgici na gano a idanunta, sannan ta ce, 08099775875. Sai kun zo.
Ku ziyarci SAS Novels Audio a YouTube, sannan ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labari da zarar mun ɗora.